Masu sauraro, barkanmu da warhaka. A cikin shirin za ku ji cewa shugaban Ecuador mai ci ya lashe zaɓen shugaban ƙasa zagaye na biyu, inda ya alkawarin ci gaba da murƙushe ƙungiyoyi masu aikata miyagun laifuka. Shugaba Zelensky ya nemi Donald Trump ya ziyarci Ukraine don ganewa idanunsa taɓargazar da mamayar Rasha ta haifar a ƙasarsa. A Najeriya, masana ne ke tsokaci game da matakin hukumomin ƙasar na sanar da wasu sabbin dokokin da suka shafi samar da takardun biza ga 'yan ƙasashen waje.
Da yawa wanda zaka gani sai ka zaci dan wannan ƙasar ne, sai ga yana da fasfo na wannan ƙasar, yana da fasfo na wannan ƙasar, sai ma ka rasa dan wani ainihin wace ƙasa ne kuma ya kashi Najeriya.
Masu sayar da kayan marmari a Abuja, babban birnin Najeriya, sun koka kan yadda kasuwa ta ɗan ja baya a sana'ar tasu.
Ciniki ya samu canji sosai. Sadda ana azumi kowa na marmarin abin. Ga azumi ana iya yi ciniki 70,000, 80,000, amma yanzu da ƙyar mutum zai irin 15 ko 10.
Akwai ƙarin wasu rahotanni, amma yanzu ga labaran duniya tare da ni Nabeela Muktar Uba. Shugaban Ecuador mai ci Daniel Noboa ya ce ya lashe zaɓen shugaban ƙasa mai cike da tarihi bayan da aka ayyana shi a matsayin wanda ya yi nasara a zagaye na biyu na zaɓen, inda ya samu kashi 56 na ƙuri'un da aka kaɗa. Shugaban ƙasar mai shekara 37 ya ga masu zaɓe sun yi na'am da tsauraran matakansa na murƙushe ƙasar kuma masu hada-hadar miyagun ƙwayoyi da kuma masu aikata laifuka. Abokiyar karawarsa a zaɓen, Luisa Gonzalez, ta ce bata amince da sakamakon ba. Tana ikirarin an tafka ba kuɗi, sai dai bata bayar da hujjar faɗin haka ba. Ta dai ce za ta nemi a sake ƙidaya ƙuri'un.
Yo sí denuncio ante mi pueblo.
Ta ce ina Allah wadai a gaban al'ummata da kafafen watsa labarai da kuma duniya cewa Ecuador ta kasance ƙarƙashin mulkin kama karya, kuma muna fuskantar magudin zaɓe mafi muni a tarihin ƙasar. Kasuwannin hannayen jari a Asiya yau Litinin sun farfaɗo bayan da Amurka ta tsame wasu kayayyakin latironi har da waɗanda ake shigar da su ƙasar daga China daga jerin harajin da shugaba Trump ya kakaba, amma na wani ɗan lokaci. Kamfanonin sayar da wayoyin Apple, Foxconn da Quanta sun samu tagomashi. Sannan kasuwar hannun jarin China da ta Hong Kong sun farfaɗo bayan gagarumar asarar da suka tafka a makon da ya gabata. Matakin na Trump ya haɓaka hannun jarin kamfanonin fasaha. Masana sun ce kalaman na Trump dabara ce ta sassauta matsi kan muhimman ɓangarori. Shugaba Xi Jinping ya isa Vietnam, inda ya samu tarbar ban girma a ziyarar da ya kai ƙasar domin ƙarfafa tasirin China a kudu maso gabashin Asiya, daidai lokacin da ake samun karuwar rikicin kasuwanci tsakanin China da Amurkar. Shugaba Xi zai kuma ziyarci Cambodia da Malaysia, inda a nan ma zai nemi a ƙara zurfafa dangantaka tsakanin su. Mr. Xi ya yi kira da a samu haɗin gwiwa kan tsarin 5G mai bayar da damar saukewa da ɗora saƙonni cikin matuƙar sauri a intanet da ƙirƙirarriyar basira, inda kuma ya yi gargaɗi cewa ba a samun nasara a yaƙin kasuwanci. Yayin da Amurka ta ƙara haraji kan kayayyakin China, Beijing na bayyana kanta a matsayin ƙawa ga ƙasashen kudu maso gabashin Asiya. To labaran na zuwa ne daga BBC. Shugaba Volodymyr Zelensky ya yi kira ga takwaransa na Amurka Donald Trump da ya kai wa Ukraine ziyara domin ya gani wa idanunsa taɓar gazar da Rasha ta yi a ƙasar sa sakamakon mamaya. Mr. Zelensky ya yi kalaman ne a tashar CBS sa'o'i bayan da makamai masu linzami na Rasha da ke gudu kamar walƙiya suka yi sanadin mutuwar mutum 34 a yankin Sumy. Shugaban na Ukraine ya ce kafin a soma tattaunawar zaman lafiya da Rasha, ya kamata shugaba Trump ya je ya gani yadda aka lalata asibitoci da majami'u da kashe ƙananan yara.
We want you to come to see.
Zelensky yake cewa muna son ka zo ka gane wa kanka, kana tunanin ka fahimci abin da ke faruwa a nan? Mun mutunta matsayarka, amma ina roƙon kafin a ɗauki kowane irin mataki ko tattaunawa, ka zo ka ga ɓarnar da aka yi. Mr. Trump da kanshi ya kira harin na Sumi a matsayin mummunan lamari, duk da an faɗa masa cewa Rasha ta yi kuskure ne wajen kai harin.
Idan
Wata mai magana da yawun Hukumar Lafiya ta Duniya ta shaida wa BBC cewa yanayin da likitocin da ke asibitocin Gaza ke ciki ya wuce a misalta. Margaret Harris tana magana ne bayan da wani likita a asibitin Al-Ahli ya ce makamai masu linzami na Isra'ila sun lalata sashen bayar da kulawa ta musamman na asibitin.
Fadar Akwai waɗanda.
Isra'ila ta ce ta kai harin ne kan wata cibiyar Hamas, amma bata bayar da hujja ba.
Medical facilities are protected infrastructure.
Ms. Harris kenan take cewa cibiyoyin kula da lafiya na da kariya a ƙarƙashin dokokin jin kai na ƙasa da ƙasa. A bayyane take ƙarara bai kamata a kai wa cibiyoyin kula da lafiya hari ba. Ta ce likitocin Gaza na gwagwarmayar yi wa gwamman mutanen da suka ji rauni tiyata sakamakon lugudan wutar na Isra'ila. To labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC.
Yanzu kuma sai rahotanni. Shugaba Volodymyr Zelensky ya yi kira ga takwaransa na Amurka Donald Trump da ya kai wa Ukraine ziyara domin ya gane wa idanunsa taɓar gazar da Rasha ta yi a ƙasarsa sakamakon mamaya. Mr. Zelensky ya yi kalaman ne a tashar CBS sa'o'i bayan da makamai masu linzamin Rasha da ke kudu kamar walƙiya suka yi sanadin mutuwar mutum 34 a yankin Sumi. Ga rahoton Khalifa Shehu Dokaji.
Shugaban ƙasar Ukraine ya ce kafin a yi wata tattaunawa da Moscow, sai shugaba Trump ya ziyarci ƙasarsa ya ga halin da asibitoci da wuraren addini ke ciki da yadda aka lalata rayuwar yara yayin da wasu daga cikinsu suka mutu. A wata hira da BBC ta da ɗaya daga cikin 'yan majalisun Ukraine, Oleksiy Goncharenko ya ce ziyarar Trump zuwa ƙasar na da matuƙar muhimmanci.
I think it would be great if he would come and really see and understand what's going on.
Ina gani zai yi kyau idan shi Trump ɗin zai zo ya gane wa idonsa, wanda a nan ne zai fahimci ainihin abin da ke faruwa. Ina kuma tunanin cewa Trump ya fahimci cewa wanda ke kawo tarnaƙi ga zaman lafiya shine Putin, kuma Rasha ba ta son wani zaman lafiya. Waɗannan hare-hare da suke kaiwa suna tozarta Trump ne kawai, da yake magana a kullum kan zaman lafiya, amma a kullum Rasha sai hare-hare take ci gaba da kaiwa, ba wai kan sojoji ba, a'a, kan fararen hula da yara kamar yadda ta yi a jiya. A yanzu dai Mr. Trump ya bayyana harin da aka kai Sumy mummuna ne, sai dai ya ce an sanar da shi cewa Rasha ta kai shi ne bisa kuskure.
A gaida Khalifa Shehu Dokaji. To, gwamnatin Najeriya ta sanar da wasu sabbin dokokin da suka shafi samar da takardun izinin shiga ƙasar ga 'yan ƙasashen waje, inda ta yi gargaɗin cewa masu karya doka za su iya fuskantar haramcin sake samun damar shiga Najeriya har na tsawon shekara 10. Wannan matakin da zai soma aiki nan da watan Mayun gobe. A cewar ministan harkokin cikin gida na Najeriya Olubunmi Tunji Ojo, za a tabbatar da an tantance waɗanda za su shiga ƙasar tare da cin waɗanda bizar su ta ƙare amma ba su sabunta ba tarar dala 15 kowace rana. Detective Awal Baladur Mun Iya ƙwararre ne akan tsaro da aikata manyan laifuka a Najeriya, ya yi wa Zubairu Ahmad ƙarin bayani game da muhimmancin ɗaukan wannan mataki.
Wannan doka da gwamnatin tarayya ta jaddada, dama akwai dokar a ƙasa, sai dai binta ne ba a yi, saboda da yawa cin hanci da rashawa da kuma sakaci shi yasa gwamnatin Najeriya ba ta bin wannan dokokin da tsare-tsaren. Ta kwaskwarimar ta kawai ta yi, ta dawo da ita, tanke su kuma ta ƙara mata ƙarfi, ta enforcing ɗin doka akan jami'ai na immigration da ya kamata su dinga bin wannan dokar.
Shin akwai abubuwan da gwamnatin Najeriya ta lura da su da suka sa ta ɗauki waɗannan matakai?
Wato gwamnati ta lura da abubuwa makamanta da yawa, amma guda uku shine ya fi abin da ya fi damun gwamnati akan wannan matsalar. Abubuwa na farko da yake cewa gwamnati ta lura tana asara haraji da take samu daga 'yan ƙasashen wajen nan. Wato da yawa suna haɗa baki da 'yan Najeriya suna ƙin biyan haraji, ko kuma kuɗaɗen da ya kamata su biya ba shi suke biya ba a wannan lokacin. Asara ta biyu da gwamnatin Najeriya take yi shine 'yan ƙasashen wajen nan suna zuwa suna ɗiban bayanan Najeriya suna fita da shi, kuma suna zuwa suna gaya wa ragowar ƙasashen da ko ba sa shiri da Najeriya ko kuma Najeriya suna shiri da su, amma Najeriya ba sa son wannan sirrin nasu ya fita a wannan lokacin. Matsalar da Najeriya take samu daga 'yan ƙasashen waje, mafi yawanci idan aka je dajizzuka inda bandit ɗin nan suke, inda Boko Haram, inda ISWAP suke, da yawa wani lokacin waɗanda ake zargin suna shigowa musu da makamai, ana zargin wayannan 'yan ƙasan wajen su ne suke shigo musu da makaman, ko ta jirgin sama ko ta jirgin ruwa ko ta ƙasa. Saboda me? Ba a fiye binciken 'yan ƙasashen waje ba saboda matsalar cin hanci da rashawa da ta ƙarfi a Najeriya. Akwai wajejen haƙan ma'adanai wanda na Najeriya ne, amma 'yan ƙasan waje su suka fi ƙarfi da iko, kuma suna haƙan ma'adanan da kuma ba a tabbatar da yawan abin da suke ɗiba ba. Duk wani waje wanda yake da muhimmanci mai kyau mai tsoka, sai ana ɗebo 'yan ƙasar su zo su zuba a wannan mukaman, wanda mu ma a Najeriya muna ma da wanda suka fi su ƙwarewa da gogewa a wannan ɓangaren.
Akwai matakan da gwamnatin ta ce za ta ɗauka na fito da tsarin tantancewa da kuma ganawar keke da keke da waɗanda ke neman takardun izinin shiga ƙasar. Ko menene alfanun haka?
Wato tantancewa Ta ganawa da 'yan ƙasashen waje lokacin da suka shigo Najeriya ko za su shigo Najeriya ko suke neman biza su shigo Najeriya tana da matuƙar muhimmanci, saboda ka sani cewa duk wani ɗan ƙasar waje da ya san an tantance shi, an karɓi takardunsa, an san inda yake, an san aikin da yake yi, to yana da wahala ya dinga fiye sa kansa a cikin harkokin matsalolin rashin tsaro ɗin nan. Saboda 'yan ƙasashen waje akwai wanda zaka samu yana da fasfot takwas, wani fasfot shida na ƙasashe daban-daban. Da yawa wasu 'yan Najeriya idan suka ga Turawa ko kuma suka ga farar fata ba sa iya tantance ƙasarsu, saboda da yawa wanda zaka gani sai ka zaci ɗan wannan ƙasar ne, sai ga yana da fasfot na wannan ƙasar, yana da fasfot na wannan ƙasar, yana da na wannan ƙasar, sai ma ka rasa cewa to ɗan wani ainihin wace ƙasa ne, kuma me ya baro da shi daga ƙasarsa, kuma ya kashi Najeriya.
Detective Awal Bala Durumin Iya kenan, kwararre a kan tsaro da aikata manyan laifuka a Najeriya. To, ƙungiyar dillalan 'yan gwangwan ta Najeriya ta fara yin tankaɗe da rairaya sakamakon yadda wasu daga cikin mambobin take yin biris da ƙa'idojin da gwamnati, wato ƙa'idojin gwamnati da suka shafi saye da siyar da kayan gwangwan da ake zargi na sata ne. Wannan na zuwa a daidai lokacin da wasu da ake zargi cewa sun sayar da ƙungiyar sukutum kan naira miliyan 10 ba tare da sahalewar shugabannin ƙungiyar ba. Wani lamari da shugabannin riko na ƙungiyar suka ce wannan ciniki ya tashi. Wakilinmu na Lagos Umar Shehu Liman ya aiko mana da wannan rahoto.
Ƙungiyar dillalan 'yan gwangwan ta Najeriya ba ta ɓoye ƙalubalen take fuskanta ba saboda yadda ake zargin wasu daga cikin membobinsu da rashin bin ƙa'ida da kuma rikice-rikicin iko na cikin gida. Sana'ar 'yan gwangwan a Najeriya, kamar yadda suka nuna, kasuwanci ne mai nasibi, amma kuma tana cike da ƙalubale. Ɗaya daga cikin manyan shugabannin ƙungiyar da ke wakiltar wannan sana'a ya nuna a hali yanzu hukuma na sanya ido a kansu, musamman bijirewa umarnin gwamnati game da siyan kadarori da suka hada da karafa da sauransu, walau mallakar gwamnati ko kamfanoni da kuma daga ɗaiɗaiku. Saboda haka ne ƙungiyar ta sha alwashin yin tankaɗe da rairaya don tabbatar da bin doka da oda da kuma kawar da baragurbi daga cikinsu. Alhaji Ibrahim Soja shine shugaban riko na ƙungiyar da cibiyarta ke a Legas.
Gwamnatin Najeriya da gwamnatin duk duniya gaba ɗaya suna kallo masu harkar gwango. Sannan kuma mu ɗan gwango na ƙasa muna kunnan uwar shagu da harkar mu. Yana da kyau mu san cewa ba mu da wata harka wanda ya wuce wannan harkar gwango. Ya kamata mu ɗauke shi da muhimmanci, mu tabbatar da cewa mun cire ɓata gari cikin mu. Don haka in mun ka kawo wasa, lalle lalle wasu suna nan su ne za su zama shugabannin wannan ƙungiyar, kuma su karɓe su juya shi yadda suke so.
Wani bidiri kuma a nan shine da shugaban ƙungiyar ya bayyana cewa wasu 'ya'yan ƙungiyar sun sayar da ƙungiyar kan kuɗi naira miliyan 10 ba tare da sanin shugabannin ƙungiyar ba.
Abin da ke waruwa shine aka samu wasu da tsohon shugaban na ƙungiyar ya samu wasu ya naɗa ya ba su certificate wai su ne shugaban ƙungiyar ba tare da sanin executive na ƙungiya ba. Akwai takardar muna da ina da shaida na cewa ya sai san ma shi wannan yamuran ya sayar mai ƙungiya a miliyan 10 ya sai da ƙungiyar. To don haka insha Allahu shi yasa mun ka kira wannan media yanzu mu shaida ma jama'a na Najeriya gaba ɗaya. Ƙungiya na kowa da kowa ne, ba na mutum guda ba ne. Ba wanda ke da dama ya sai da ƙungiya, ba taɓa yi ba kuma ba zai yiwu ba.
Shugabancin ƙungiyar ya damu matuƙa game da mummunan tasirin da waɗannan ayyukan za su iya yi, musamman kan zargin da ake yi cewa suna sayan kayan sata. Mataimakin shugaban ƙungiyar Comrade Bashir Usman ya gargaɗi mambobinsu da su kasance masu kiyaye doka da oda cikin sana'ar gwangon.
Muna son mu kawar da ɓata gari da duk wanda yake ɓata mana suna, walau wanda yake da sikeli ne ko wanda yake bayi da sikeli yana ɓata mana suna. To ba za mu yadda ba, a yanzu za a ɗauki ashin, za a tashi aiki bil haƙi.
Wani rikici game da shugabanci da ake fama a cikin ƙungiyar na zuwa a daidai lokacin da ƙungiyar za ta yi zaɓe, wani abu da ake sa ran zai kawo ƙarshen cece-kuce. Ta ƙara da cewa a shirye take ta yi aiki da hukumomi domin tabbatar da an gudanar da tankaɗe da rairaya wanda ba zai ba wa baragurbi hanyar sake shigo cikin ƙungiyar ba. Umar Shehu Elleman, BBC Hausa, daga Lagos a Nigeria.
To yanzu ƙarfe 8 saura minti 16 a Najeriya da kuma Nijar. Nabeela Mukhtar Uba ke gabatar da shirin hantsin daga nan sashen Hausa na BBC. Gaba cikin shirin muna tafa da labarin kasuwanci har ma da na wasanni. A A Jamhuriyar Nijar, dakarun tsaron ƙasar sun zafafa ayyukansu a yankin Tilaberi inda ake fama da ƙalubalen tsaro. A cewar sabon rahoton da aka fitar a hukumance, wasu hare-hare da aka yi niyyar kaiwa sun ba da damar kawar da wasu masu aikata laifuka 14 da tarwatsa sansanin 'yan bindiga da ke Gaunde da kuma ƙarfafa tsaro a yankunan da ke da haɗari.